الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya da ya bar mu da ranmu da lafiyar mu muka zo wannan rana ta Litinin, wacce ta yi daidai da ranar 4 ga watan Ramadan, hijira 1441, wanda ya daidai da ranar 27 ga watan 4 2020 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan, wanda muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan shine zai zamo darasinmu ko majalisinmu na 139. Sannan kuma muna cikin aya ta 215, faɗin Allah ta'ala: yas'alunaka madha yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك ماذا ينفقون، قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل، وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Allah ta'ala ya ce: yas'alunaka madha yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wa ibn sabil wama taf'alu min khairin fa inna Allah bihi alim. Wannan ayar ajiya mun fara karatunta, lokaci yayi, wanda mun karanta gaban farko wadda Allah ya ce: yas'alunaka madha yunfiqun, suna tambayar ka menene abin da za su ciyar. Sahabbai suke tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin dukiyarsu me za su ciyar. Daga cikinsu akwai irin su Amr bin al-Jamuh, wanda yana da dukiya da yawa, ya zo yana tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam menene abin da ya dace su ciyar, domin a lokacin jahiliya sun saba ciyar da dukiyarsu, kuma suna ciyar da ita ta fuskoki da yawa. Wata fuskan ya dace, wani fuskan bai dace ba. Suna sa dukiyarsu a harkan caca, suna sa dukiyarsu a harkan giya, suna sa dukiyarsu a harkar taimakawa baƙi da taimakawa iyali da sauransu. To yanzu musulunci ya zo, suna son su san ina ne ya fi dacewa su sanya dukiyarsu inda zai dace da musulunci kuma su samu lada, wato su samu ladan wannan dukiyar da suka sanya. Wannan shine dalilin tambayar. Ba wai suna tambayar cikin dukiya wani nau'in dukiya ne za su ciyar ba. Sun san abin da ake ciyarwa, amma suna son su san yaya za su ciyar, yaya kaifiyan ciyarwar, da kuma adadin abin da za su ciyar, da kuma yaya ya kamata su yi ciyarwar, kaifiyar ciyarwar da adadin da wanda ya cancanta a bawa. Don haka sai Allah ta'ala ya ce ka ba su amsa, ƙul, ka ce da su. Wannan umarni ake ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana ka ba su amsa ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam, ka ce da su ma anfaqtum min khairin. Wannan ma ɗin shartiyya ce, fi'ilu sharti ɗin shine anfaqtum, jawabu sharti ɗin shine falil walidaini. A nan a farkon karo idan ka kalli wannan amsar, abinda zai bayyana gare ka a farkon karo shine zaka fahimci cewa Allah ta'ala ya amsa musu tambayar su ne da bayanin inda za su sanya dukiyar, ma'a wanda za su bawa. Allah ya amsa musu Tare da bayyana musu da bayanin inda za su sanya dukiyar, wanda za su bawa. Haka za ka fahimta a farkon karo. Qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabin. Ba kamar ana ba su amsa ba ne akan me za su ciyar, tunda su tambayar su sun yi ta ne akan me za su ciyar, ba wa za su bawa ba. Ba tambaya suke akan wa za su ba dukiyarsu ba, tambaya suke akan me za su ciyar na dukiyar. To da Allah ya tashi ba su amsa, in ka kalla a farkon karo sai kaga kamar ana bayyana musu wanda za su bawa ne, ba wai me za su bayar ba. Amma idan mutum ya tsaya ya lura da ayar, ya kalli ayar da kyau, zai ga Allah ta'ala ya bayyana musu abin da za su ciyar, ya kuma bayyana musu wanda za su ciyar. Duka biyun aka bayyana, amma sai mutum ya tsaya ya lura da kyau, sai ya bayyana gare ka an bayyana musu me za su ciyar din, kamar yadda suka yi tambayar, sannan kuma aka ƙara musu da wanda za su ciyar, da wanda za su bawa. Da Allah ta'ala ce ma anfaqtum min khairin, abinda duk kuka ciyar na alkhairi. Kaga nan a cikin wannan akwai bayanin ma yunfiquna din, kamar ana bayyana musu abinda za su ciyar. Abinda za su ciyar shine min khairin, abinda yake na alkhairi. Ma anfaqtum min, lafazin min khairin ɗin nan kaga ya ƙunshi abubuwa da yawa, ya ƙunshi dukiya, ya ƙunshi abinci, ya ƙunshi duk wani abu na alkhairi da zaka ciyar. Kaga amsar ta fito a nan. Sannan kuma sai aka bayyana suwa za a ciyar, sai aka ce falil walidaini. Nan bayani ne aka yi musu falil walidaini wal aqrabina zuwa ƙarshe. Nan sai aka bayyana musu suwa suka cancanta a ciyar ko suka fi cancanta a ciyar. A nan akwai abin da malamai suke cewa husnul ijaba, wato wani salo na bada, wato kyan bada amsa. Idan mutum ya maka tambaya, idan ka tashi zaka bashi amsa, to sai ka bashi amsa na abin da ya tambaya tare da ƙara masa abin da bai tambaya ba idan akwai buƙatar hakan. Ka bashi amsar tambayar da ya yi, sannan kuma ka ƙara mishi da abin da ma bai tambaya ba in akwai wannan buƙatar. Domin su sun tambayi me za su ciyar, sai ya zamo amsar an ba su ita ne akan abin da za su ciyar da wanda za su bawa da wanda za su ciyar din. Kaga wannan yayi kama da amsar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amsar da manzon Allah ya bayar a lokacin da aka tambaye shi game da arwalla da ruwan teku, yin arwalla da ruwan teku. Sai manzon Allah ya ce musu huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu. Ce ruwan teku ai ruwansa masu tsarki ne, suna yawo a cikin jirgin ruwa, aikinsu shine wato jigila a cikin teku, da haka koyaushe suna cikin teku. To ɗan ruwan da suke ɗauke da shi a cikin jirgin ruwa kaɗan ne, in sun yi arwalla kuma sun sha zai saurin ƙarewa, ruwa mai daɗi. Shi kuma ruwan teku ba ya da daɗi, ruwa ne mai gishiri mai zarci. Da haka sai suka tambayi manzon Allah, shin za su iya yin arwalla da ruwan teku in ya so su bar ruwansu mai daɗi su riƙa sha? To annabi sai ba su ansa, ya ce ai huwa tahuru ma'uhu, shi teku ai ruwansa masu tsarki ne. Wannan shine amsar tambayar su. Sai kuma ya ƙara musu da alhillu maitatuhu, sannan kuma mataccen cikinsa ma, mushen cikinsa ma halal ne. Dan mai yiwuwa wata rana su dawo su sake yin wannan tambayar, inda suna yawo cikin teku za su iya cin karo da mushen kifi ko wani abu naman ruwa, kuma su dawo su sake yin tambaya game da naman teku. In sun tsinci dabbar teku a mace za su iya ci, za su iya dawowa su yi wannan tambayar. To sai annabi ya haɗa musu hadda ita. To kaga wannan akwai kyan ba da amsa, wato kyan salo, amfani da salo mai kyau wajen ba da amsa. Ka ba wa mutum amsar tambayarsa, sannan ka ƙara masa ma hadda abin da bai tambaya ba. Wannan hadisin da muka karanta ashabu sunan sun ruwaito shi daga Abi Huraira. Dan haka sai Allah ya ce ka ba su amsa, ai qul lahum ma anfaqtum min khairin, ka ce da su abin da kuka ciyar na alkhairi. Lafazin alkhair a nan ya ƙunshi dukiya, kamar da Allah ta'ala ya ce wa innahu li hubbil khairi la shadid. Shi dan adam game da san alkhairi mai tsanani ne. Mai alkhairi a nan shine dukiya. Da haka ma anfaqtum min khairin nan ya ƙunshi dukiya, amma dukiyar ya zamo ko dukiya ce ta kuɗi, kuɗi dukiya ne, kayan abinci dukkaninsa dukiya ne, amma da sharaɗi ya kasance abin mai amfani ne sannan kuma halal ne. Abin ya zama mai amfani kuma halal. Ita dukiya karan kanta Ba abin zargi ba ce ba, sai dai a zargi ta ina aka same ta. Amma ba za a kalli maƙudan kuɗi a ce wa'annan kuɗin karan kansu a zarge su ba ko a soki kuɗi. Dukiya a musulunci ba a bar suka ba ce ba, a bar yabo ce, alkhairi ce. Kuɗi da dukiya da kayan abinci, duk abin da yake mai amfani ne, to wannan abin ba wato musulunci baya sukarsa, sai dai ya soki ta ina aka same shi. Haka in an ga miliyoyin kuɗi ba a sukar su kuɗin asalin su, zatin kuɗin, sai dai a soki ta ina aka same su ko kuma a soki ta ina aka kashe su. Amma su asalin su ba abin suka ba ne ba. Dukiya alkhairi ce, shi yasa Allah yake kiranta da suna alkhairi. Allah yake kiran dukiya da suna alkhairi a cikin Alkur'ani. To aka ce abin da kuka ciyar na alkhairi, na dukiyoyinku, ya zama dukiya ce ta halal kuma abu ne mai amfani. To wannan abin da za ku ciyar ɗin ko kuka ciyar ɗin, to falil walidaini, ay faj'aluhu lil walidaini qabla ghairihima, ku fara sanya shi ga iyaye guda biyu kafin ku ciyar da waninsu. To iyaye su ne gaba, ku fara ciyar da wannan dukiyoyi naku ga iyayenku, iyayenku da suka haife ku, kafin ku ciyar da wani wanda ba su ba, domin ya kasance wannan wato ada'an ne li haqqi tarbiyatihima, kamar kuna ƙoƙarin sakan ka musu haƙƙin tarbiyyar da suka yi muku, wafa'an li ba'di huquqihima, sannan ku cika musu wani sashi na haƙoƙinsu. Don ciyar da iyaye wani sashe ne na haƙƙinsu, ba shi kaɗai ba ne haƙƙinsu a kanka, akwai haƙoƙi da yawa, haƙƙin ɗa'a da sauran abubuwa irin wannan. Zaka ciyar da su wani sashi ne na haƙoƙin iyaye a kanmu. Don haka Allah ta'ala ya ce to idan ka cire dukiyar zaka ciyar, to na farko wanda ya fi cancanta shine wa alwalidaini, iyayenka guda biyu. Haƙƙinsu yana gaban haƙƙin iyali, haƙƙin iyaye yana gaba da haƙƙin mata da 'ya'ya. Haƙƙin iyayenka ya fi ƙarfi akan haƙƙin matarka da 'ya'yanka a kanka. Ma'ana da a ce ga abinci wanda ba zai ishi mutane ba, ba zai wuce ishi mutum biyu ba, to ga 'ya'yanka suna buƙata da matarka, ga kuma iyayenka suna buƙata, to iyayenka za ka bawa, ka ƙyale iyayen, ka ƙyale wato 'ya'yanka da matanka. Wannan shine abin da ya fi dacewa, don haƙƙinsu yana gaba da na iyali. Dalilin wannan kuwa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ashabul ghar, wanda suka shiga kogo, dutse ya zo ya rufe su. Da dutse ya rufe su, suka ce to si kowa ya yi tawassuli da aikin alkhairin da ya yi, wani aiki da ya san ya yi tsakani da Allah, tunda mun san dutsen dai ba za mu iya ture shi ba, kuma ba wanda ya san muna ciki balle ya zo ya buɗe mana. Kaga ba mu da wata mafita sai dai mu koma ga Allah. Kowa ya roƙi Allah da aikin da ya yi mai kyau wanda ya san ya yi shi da ikhlasi, la'alla Allah zai yaye mana wannan matsalar da muka shiga. To na farko daga ciki ya zo ya tawassuli da iyayensa, biyayya da yawa iyayensa. Ya ce yakan zo da abinci a gida, zai je ya fafutuka ya nemo ɗan abincin da za a ci. Idan ya zo ya samu iyayensa sun yi bacci, ga 'ya'yansa suna kuka da 'ya'yan shi ƙanana suna kuka, ga matansa ba su ci ba ko matarsa ba ta ci ba, amma ba zai ba su ba, zai tsaya akan iyayensa, baya so kuma ya tashe su suna bacci kuma ya tashe su. Shi ma wannan kamar yana ganin ya yi musu wani abu da bai dace ba, sai dai ya tsaya da kwanan a hannunsa yana jira sai sun farka, sannan ya ba su su sha madaran, in sun sha sun rage sannan ya ba wa iyalinsa. Wannan sai aka kawo shi a babin yabo, an gane? Aka kawo shi a babin yabo kuma Allah yake bayar da labari. To da wannan malamai suka tabbatar da cewa haƙƙin iyaye yana gaba da haƙƙin iyalinka, haƙƙin iyayenka, da wannan hadisin da sauran dalilai da suke kafa hujjar shi. Dan haka da wannan sai dutsen ya dan gusa kaɗan ta yadda ba za a iya hutuwa ba, amma iska yana shigo musu, iskan da za su shaƙa su rayu. Na biyu da ya zo ya yi shi ma yi da game da wato kamun kai, wata da ya samu dama a kanta ya yi zina da ita, ta ce masa ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah, ya haƙura kuma ya bar mata abin da ya bata. Dutsen ya ƙara yayewa ta yadda za ka iya leƙo kanka ka ga wanda yake waje, ko ka yi ƙara ma a jika, amma kuma ba za su iya fitowa ba. Na uku da ya zo shi kuma game da riƙon amana, ya yi tawassuli da wannan, sai dutsen ya buɗe suka fito. To muhallu shahid dai na farkon wanda ya tawassuli da wato biyayya da yawa iyayensa. To da wannan malamai suke kafa hujja cewa haƙƙin iyaye yana gaba da haƙƙin wa Iyalinka wajen ciyarwa. Shi yasa Allah ta'ala ce falil walidaini, na farko su ne iyaye. Ka fidda dukiya, wanda suke da haƙƙi na farko a kanka shine alwalidaini, iyayenka. Suke da haƙƙin aihuwarka da tarbiyyanka da ɗawainiyarka har girmanka. Da haka su suke da haƙƙi mafi girma. Bayan haƙƙin Allah da manzansa, ba wani haƙƙi da yake da yafi nauyi akan ɗan adam irin haƙƙin iyaye. Da haka Allah ta'ala ya ce falil walidaini. Kalmar alwalidaini ya ƙunshi al'abu wal ummu, al'abu wal ummu wa in alau, uwa da uba ko da ko sun yi sama. In an ce uwa da uba, ma'ana da kaka da kakan kaka, abin da ya sama, duka haƙƙi ɗaya ne. In babu wannan, wannan ne. In babu wannan, wannan ne. Allah ya ce falil walidaini, iyaye, wannan zaka haɗa hadda kakanni, wal aqrabina, da kuma dangi makusanta. Al aqrabina jam'u aqrab ne, wanda shine man kana adna min ghairihi ila al munfiq, wanda yafi kowanne kusa da mai dukiyar, shine al aqrab, mafi kusa, wanda yafi kowanne kusanci da kai. To bayan iyayenka, wanne ne yafi kowa kusanci da kai? Tunda iyalinka da 'ya'yanka, matanka da 'ya'yanka, su suka fi kowa kusanci. Bayan wannan fal'ahu wabnul akhi, sai dan uwanka wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya. Wabnul akhi, sai kuma me? Sai ɗan ɗan uwa. Al'akhu da kuma wabnu akhin. Idan wa'annan biyun suka haɗu, aka ce ga ɗan uwanka sannan ga ɗan ɗan uwanka, wanne ya fi kusanci da kai? Ɗan uwanka. Ɗan uwanka ya fi kusanci da kai. Da haka kaga ya fi haƙƙi a kanka kenan, shine ya fi kusanci da kai. Idan aka ce kuma ga uncle ɗinka, amminka, ɗan uwan mahaifinka, da kuma ɗan amminka, wanne ya fi kusa? Amminka ya fi kusa, uncle ɗinka ya fi kusa, ya fi ɗan uncle ɗinka zama kusa da kai. To haka idan aka ce ga ɗan uwanka sannan ga uncle ɗinka wanda kuke ɗan uwanka wanda kuke wa da ƙani, sannan ga uncle ɗinka, to wanne ya fi kusa? Da ɗan uwa da uncle, uncle kinka da kuma ɗan uwanka wanda kuke wa da ƙani, wanne ya fi kusa? Ɗan uwanka wanda kuke wa da ƙani. Ɗan uwanka wanda kuke wa da ƙani ya fi me? Ya fi kusa. Idan aka haɗu da ɗan ɗan uwa sannan da uncle, ɗan ɗan uwanka da uncle ɗinka, wanne ya fi kusa? A ɗan ɗan uwanka ya fi uncle ɗinka zama kusa. Ɗan ɗan uwanka, kun gane neveu ɗinka kuke cako? Neveu ya fi uncle uncle, domin wajen gado in suka haɗu, neveu shi zai ture uncle, shi zai yi gado, uncle ba zai gado ba. Domin ƙaraba ɗin ana lissafin ta ne ta fuskar mai gado. To idan ka mutu baka bar kowa ba sai uncle, sai neveu, ɗan uncle ɗinka, da uncle sai kuma ɗan ƙaninka. Kun gane? Ɗan ƙaninka, ko wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya ko wanda kuke uba guda, ka bar su dukkaninsu asibai ne. To shi ɗan ƙaninka shi zai hana wa uncle cin gado, uncle ba zai ci gado. Shi asibi ne, shi zai kwashe duka, ba zai bar komai ba. Shi asibi ne dama, duka zai kwashe. Da haka uncle ba zai samu komai ba. Haka in sun haɗu a wajen ciyarwa, to za ka fara ciyar da ɗan ƙaninka ne ko ɗan wanka, sannan abin da ya ragu ka ciyar da wa? Ka ciyar da uncle. To haka za ka bi abin etc etc har zuwa wato gwargwadon yadda haƙƙinsu yake, wato gwargwadon kusancinsu, gwargwadon haƙƙinsu. Manzon Allah a hadisi yana cewa fama baqiya fali aula rajulin zakar. Abin da ya saura na dukiya, to wanda ya fi cancantar ta shine wato aula rajulin zakar, wato wanda ya fi kusanci da kai cikin maza, wanda ya fi kusanci da kai. Wannan abu a babin rabon gado kenan, shine asubci. Idan kowa ya fidda kasansa, ya fidda kasansa, ashabul furud suka, kowa ya fidda kasansa, to abinda duk ya saura, to wanda ya fi kusanci da kai namiji shi ya fi cancantar wannan. Wannan hadisi ne wanda Bukhari da Muslim sun fitar da shi, hadisin Abdullahi dan Abbas. Da haka ana duba karaba ne ta fuskar gado, ta kusancin su ta fuskar gado, to haka wajen infaki. To su qaraba suna da haƙƙi a kanka, alqarabatu lahum haqqun, makusantanka suna da haƙƙi a kanka. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wal aqrabina. Me yasa? Li'annahum min al arham, domin suna daga cikin dangi, suna daga cikin zawil arham. Sai dai al aqrabu aula min al ab'ad, wanda ya fi kusanci da kai shi ya fi cancanta fiye da wanda yake nesa da kai.
Da haka in ka tashi zaka duba cancanta, wa ya fi kusa, shi ne ya cancanta. In abin ya ragu sannan na gaba da shi, in abin ya ragu sannan na gaba da shi. Yana shiga cikin al'aqrabina su ne jikokinka, 'ya'yan 'ya'yanka, 'ya'yan 'ya'yanka maza da 'ya'yan 'ya'yanka mata, jikokinka, wa in nazalu, duk yanda suka yi ƙasa duka suna daga cikin ƙaraba. Kowa zai samu wato kasansa cikin dukiyarka ta fuskar infaki da gwargwadon kusancinsa da kai. Amma wannan tartibin da muka ambata, mutum zai bi shi ne ya yi aiki da shi matuƙar kowa yana da buƙata cikinsu, in kowa yana da buƙata. Amma idan akwai mawadata daga cikinsu, to sai a bawa wanda ya fi buƙata. Ina fata an gane. Da haka ko da wani ya fi kusanci da kai, amma shi yana da hali, ga wani can shi kuma makusancinka ne, amma wani ya fi shi kusanci. A kaddara wannan kaninka ne, uwa ɗaya uba ɗaya, amma ga uncle ɗinka can ya fi shi talauci, to uncle za ka bawa, tunda shi yana da halin su. Dama wajen infaki ana duba buƙata ne. In kowa yana da buƙata, to wannan shine na farko, wannan shine na biyu. Amma in wato ya kasance shi wannan da ya fi kusan yana da halinsa, to sai ka bawa wanda yake nesa da shi, saboda ana duba buƙata ne dama ta fuskar infaki. A nan ana bayyana mana falalar ciyar da iyaye da kuma dangi, abu ne da yake da matuƙar falala. Kar mutum ya zama inuwar giginya, na nesa ne yakan sha inuwar. Ana so mutum ya kasance mai kulawa da musamman iyaye da yake haƙƙinsu mai girma ne, sannan da kuma sauran dangi. Haƙƙinsu ana gabatar da shi akan haƙƙin talakawa da miskinai, domin da su Allah ya fara, sannan daga baya aka ambaci miskinai. Sai da aka fara ambaton iyaye wal aqrabin, haka ne ko? Qul ma anfaqtum min khairin fal walidaini wal aqrabin, sai da aka fara da su. Shi kuma Allah baya farawa sai da abin da yake al aham fal aham. To da kaga Allah ya fara da su, to su ne suka fi muhimmanci, sannan kuma wanda suke bin su, su kuma su ne suke bin su ta fuskar wato ainihin muhimmanci. Shi yasa Allah ta'ala ya ce qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina, sannan ya ce wal yatama. Abinda za ku ciyar na alkhairi, to ku ciyar ga iyaye da kuma dangi, sai aka ce kuma wal yatama, da marayi. Yatama jam'u yatim ne, kalma ce da aka tsago ta daga ko alyatmu ko alyatamu. Idan ka ce alyatamu kai mata'un din fataha, ya zama alhaja, an tsago ta daga tsananin buƙata. Kenan maraya ya zama mabukaci saboda ya rasa iyayensa, yana cikin buƙatar wanda zai kula da shi. In kuma ka ɗaure ka ce alyatmu, shi kuma daga alhammu ne, alyatmu bi sukuni ta, sai ya zama mai daga alhammu, damuwa. Na san maraya yana cikin damuwa saboda ya rasa mahaifinsa. To daga nan ne aka tsago wannan kalmar, sai aka ce masa alyatim. Kenan daga alyatmu ne ko yatamu wal infirad, da kuma ainihin kadaici, saboda ya samu kansa cikin kadaici na rashin mahaifi. To wanda ake nufi da su a nan shine wanda babansa ya mutu ba tare da ya balaga ba. Maraya shine wanda babansa ya rasu ba mammarsa ba. A shari'a idan mahaifiyarka ce ta rasu, ba a ce maka maraya. Kuma haƙoƙin da shari'a ta rattaba na maraya akan al'umma bai shafi wanda mahaifiyar shi ta rasu. An fahimta? Ana maganar wanda mahaifin shi ya rasu shine maraya, mahaifinsa. In a cikin dabbobi ne, idan wanda ya rasa mahaifiya shine maraya a cikin dabbobi. Dan wane baban nashi ma ba a san baban shi ba, tunda dabba ne. Don haka wanda ya rasa mahaifiya cikin dabba shine maraya. Amma a cikin 'yan adam wanda ya rasa mahaifi shine maraya. Sannan kuma da sharaɗi ya zamo bai balaga ba, ya rasa su kafin ya balaga, to shine ake kira maraya, shine yake da wa'innan haƙoƙi da Alƙur'ani yake magana. To shari'a ta yi wasiya game da marayi a cikin ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani, saboda ma a toshe musu gurbin abin da suka rasa, shine sun yi rashin mahaifi. Rashin mahaifi ba ƙaramin musiba ba ce. So da dama za ka ga yaro saboda ya tashi cikin tarbiyya, saboda rashin mahaifi sai kaga kuma tarbiyyar shi ta zo ta lalace. Ya rasa mai ɗaukar nauyin karatunsa, ya rasa mai ɗaukar nauyin shi kenan sai ya lalace. Haka rashin mahaifi ba ƙaramin musiba ba ce. Shi yasa Allah ta'ala a wurare da yawa na Alkur'ani yake kwaɗaitarwa game da ciyar da maraya. Amma idan maraya ya balaga, ya girma ya balaga, ya kai matakin da zai iya riƙe kansa, to ba a ce masa yatim. Zaka ga mutum wai da gemunsa yanzu yana ce kansa maraya. Da Allah ka ba wa dan marayan Allah, kuma da gemunsa.
Haka wannan ba maraya ba ne a shari'a. Maraya shine wanda bai balaga ba, wanda mahaifinsa ya rasu kafin ya balaga. To a nan sai mu fahimci kenan marayu suna da haƙƙi na mu ciyar da su, ko da ko mawadata ne. Tunan Allah ta'ala bai ce in talakawa ba ne, ta yi marayu, ana samun marayu mawadata ko wanda babansu ya rasu ya bar musu dukiya da yawa. To amma kuma su ma suna da haƙƙin a ciyar da su, a yi musu infaki ko da mahaifinsu ya bar musu dukiya. Don Allah ta'ala ya keɓance su da ambato, aka ce wali yatama da marayi. Haka maraya shi nan ba a la'akari mawadaci ne ko ba mawadaci ba ne, akwai buƙatar a tallafa musu, a ciyar da su, a ɗauki nauyinsu. Domin idan kuka bar marayi a cikin unguwa, iyayensu sun mutu, an rasa masu ɗaukan nauyinsu, kuka sa ido kuka ƙyale su, suka zo suka taɓarɓare, suka lalace, suka zama 'yan shaye-shaye ko ɓarayi ko wani abu irin wannan, to su ne abokanan 'ya'yanku. Idan 'ya'yanku suka tashi tare da su za su yi abokanansu ne, tare da su za su yi wasa har su girma tare da su. Da haka duk tarbiyyar da kuka yi wa 'ya'yanku su za su lalata ta, su za su lalata. Da haka sai ku haɗa da 'ya'ya, kuma wannan haɗawar da za ku yi ba wai ihsani ba ne za ku yi musu, su marayun haƙƙi ne da yake kanku. In ba ku yi ba Allah tambaya ku zai yi a ranar kiyama. Yadda ka san ɗanka yana da haƙƙi a kanka ɗin nan, to haka maraya, sai dai a ce haƙƙin ɗanka yana gaba da na maraya. In har kana da halin ka ɗauki nauyin iyalinka ga marayi, to ya zama dole ka kuma ɗauki nauyin marayi da suke unguwarku. Kuma za ka yi haka ne gwargwadon yadda suke da kusa da kai, suke kusa da kai. Marayan da yake unguwarku kaga yafi wanda yake wata unguwa kusanci da kai wajen buƙatar ka taimaka masa. Wannan haƙƙi ne hukuma ko hukuma ta yi, in hukuma ba ta yi ba ɗaiɗaiku ruka ku yi, don haƙƙin ba ta kai akan hukuma yana ta yi ba. Ita za ta yi nata ƙoƙari a buɗe gidajen marayu, sannan kuma mutane ɗaiɗaiku su ma su yi nasu. A cikin unguwa wane ya mutu, abokinmu ne, muna tare da shi, ana fafutuka tashi faɗi tashi, yanzu gashi ya rasu, ya bar matan da 'ya'ya, amma sai a rasa mai tallafa mata. Ɗan tallafin da za a yi shine ɗan tattaran da za a yi mata lokacin da za a je mata ta'aziyya, a ɗan kai mata ɗan buhun shinkafa da ɗan buhun hatsi da masara, a ɗan bata jika 7, shi kenan ya tafi ba za a sake waiwayanta ba kuma har abada. Ɗan abincin da ya ƙare shi kenan ta rasa inda ta kama, sai a ɗan fara tuyar ƙosai, ana ɗan tallan zogale, ana ɗan abubuwa, ana ɗorawa yara. Daga nan sai tarbiyya ta fara lalacewa, ana ɗorawa 'yan mata suna yawo suna talla, yara suka ga babu ba kuɗin da za a sa su karatu, haka babu kuɗin da za a biya musu makarantar Muhammadiyya, babu kuɗin da za a biya musu makarantar boko, sai dai a ɗora musu talla don su samu abin da za a ci. Shikenan sai yara su lalace. Kuna nan ku ba ruwanku, sai ka taso kana kiran yaron, kana magana yana zare maka ido, saboda wa'annan marayun da kuka bari akan titi sun lalata tarbiyyar ya su dai ba su samu tarbiyya ba, kuma 'ya'yanku da su za su yi mu'amala, sannan kuma za su yi koyi da irin ɗabi'unsu da halayensu. To ko dan wannan ya kamata a ce al'umma su yi wa kansu kiyamun laili wajen kulawa da marayu. Sannan bayan wannan ga ladan da yake cikin wannan, mazala cewa ana wa kafirul yatimi ka hataini fil janna, ni da wanda yake ya ɗauki nauyin maraya kamar haka muke a cikin aljanna. Annabi ya nuna yatsunsa guda biyu, manuniya da kuma ta tsakiya, kamar haka a aljanna, dan a nuna maka falalan kulawa da maraya. Da haka wannan ba karaman falala yake da shi ba. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wal yatama da kuma wato marayi, ya ce wal masakin da miskinai. Masakin jam'u miskin ne, shi ne a wato al-mu'damu alladhi laysa indahu mal. Miskini shine wanda yake baya da wani dukiya a hannunsa, ba kuɗi ba abinci tare da shi. An kira shi da wannan suna, suka ce li'anna al-faqra qad askanahu wa azallahu. An kira shi miskini saboda talauci ya kaskanta shi, ya zaunar da shi wuri guda, ya yi masa ɗaurin minti, da haka ba wurin motsi. Shi yasa ake ce masa miskin, talauci ya kaskantar da shi, ya zaunar da shi. To lafazin almiskin anan da aka ambata, hadda fakiri zai shigo ciki tare da shi. An ce wal masakin, to hadda alfuqara suna tare da su. Domin idan aka ambaci miskini shi kadai a cikin Alkur'ani, to fakiri ma yana shigowa tare da shi. Haka kuma idan aka ambaci fakiri shi kadai a Qur'ani, to miskini yana shigowa tare da shi. Amma idan aka suka haɗu aka ambace su duka biyun, sai zama kowanne yana cin gashin kansa ne. Sai ya zamo fakiri shi ne ya fi zama mai tsananin buƙata. Idan sun haɗu, faƙir sai zama shi ne ashaddu haja minal miskin, ya fi miskini tsananin buƙata in an haɗa su wuri ɗaya. Shi yasa zaka ga Alƙur'ani wani lokaci ya kawo wannan shi kaɗai, Wani lokaci ya kawo wannan shi kaɗai, wani lokacin ya haɗa su a aya guda. A Suratul Hashar aya ta 8, Allah ya ce: lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim. Ku bayar da dukiyanku, ku ciyar da dukiyoyinku ga muhajirai, alladhina ukhriju min diyarihim, ga wato wa'annan da suka fito daga gidajensu, suka baro gidajensu, wa amwalihim, suka baro dukiyoyinsu. Sai ce lil fuqara, kaga nan sai aka kira fakirai su kadai. To a nan hadda miskinai sun shiga tare da su. An kira fakirai su kadai, amma yashmilul masakin, yana kunsar hadda miskinai. A kuma Suratul Ma'ida aya ta 89 da ya ce fa kaffaratuhu it'amu asharati masakin. Kafarar rantsuwa idan mutum yayi shine ya ciyar da miskini 10. Nan sai aka ambaci asharatan masakin, kaga ba ambaci fuqara ba. To su ma nan sun shiga tare da su. Nan masakin sun ƙunshi hadda fuqara, duka sun shiga. Amma in Allah ya hada su kamar yadda ya hada su a cikin Suratul Tauba aya ta 60, inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin, nan sai aka hada su duka biyu, inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin. To ana al fuqara su ne ashaddu hajatin min al masakin, sun fi tsananin buƙata fiye da miskini. Shi yasa a wajen ta'arifin su malamai suke cewa shi faƙiri shine wanda abincin bai ma mallaki abincin rabin shekara ba, abin da ya mallaka ba zai ishe shi rabin shekara ba. Amma miskini shine wanda ya mallaki abin da zai ishe shi rabin shekara ko ma sama da haka, amma ba zai ƙarasa masa cikakkiyar shekara ba. To wannan duka suna da haƙƙi na infaki akan mawadata. To su masakin, idan mutum abubuwa suka haɗu a kansa, ya zama gashi dai miskini, sannan kuma ya zama maraya, kaga yanzu haƙƙi nawa? Haƙƙi biyu. Gashi maraya, gashi miskini, kaga haƙƙi biyu. Haƙƙi biyu sun rattabu a kansa, haƙƙin maraici da kuma haƙƙin talauci. Idan kuma ya kasance dangi ne makusanci, yanzu nawa kenan? Haƙƙi uku. Ga haƙƙin kusanci dangantaka, ga haƙƙin maraici, ga kuma haƙƙi na cewa shi talaka ne. Idan kuma ya zama matafiyi, ɗan wato mai bulaguro, nawa kenan? Haƙƙi huɗu. Gashi dan uwanka, gashi maraya, gashi talaka, kuma yana kan hanya guzuri ya katse. Kaga nan haƙƙi huɗu suka rattabu a kansa. Kenan kowanne za a lura da gwargwadon wa'annan haƙoƙin da kuma gwargwadon buƙatarsa, ta yadda za a biya, za a yi masa infaki, za a ciyar da shi da dukiya gwargwadon buƙata. Allah ya ce wal masakin, sannan ya ce wabnis sabili, da kuma wanda yake kan hanya guzurinsa ya katse. Ibn sabil shine al-musafiru alladhi inqata bihi safar, matafiyi wanda wato guzuri ya yanke masa akan hanya. Domin kalmar as-sabil shine at-tariq. An kira hanya da suna sabil, suka ce li'annahu, an kira ibn sabil wato matafiyi da suna ibn sabil shi li'annahu mulazimun lahu, saboda me? Yana lazimtar hanya. Mai bulaguro kullum yana kan hanya, ya lazimci hanya, yana kanta, sai ake kiran shi dan hanya. A ƙa'idar Larabci suna cewa kullu ma lazama shay'an fa huwa ibnun lahu, dukkan wanda ya lazimci wani abu to ya zama ɗa a gare shi. Kamar yadda suke kiran tsuntsun ruwa ɗin nan ibnul ma'i, wato ɗan ruwa kenan, tsuntsun ruwa a kiran shi ɗan ruwa. Yan wuta da suke lazimtar wuta sai aka ce fa ummuhu hawiya, uwarsa hawiya, saboda yana lazimtar ta a ciki, yana lazimtar ta a koyaushe. To wannan kenan. Shi yasa ibn sabil ake ce masa ibn sabil, saboda yana lazimtar hanya, koyaushe yana kan hanya. To Ubangiji subhanahu wataala ya sanya ibn sabil a cikin wanda suke da haƙƙin a ciyar da su. Me yasa? Li'annahu gharibun fi makanihi, saboda shi baƙo ne a gurin da ya samu kansa. Kad yahtaju wala yu'lamu an hajatihi, zai iya zama yana da buƙata amma ba a gano bukatarsa saboda kasancewarsa bako. Bako ne, haka dan ka gan shi bako ne kawai, baka kawo aka ba. Haka zai zama yana cikin matsananciyar buƙata amma kuma ba wanda zai iya gano bukatarsa. Shi yasa malamai suke ajiye wata mas'ala a nan: shin za a ba wa hal yu'ta ibn sabil, hal yu'ta ibn sabil idza sa'ala aw yu'ta wa illam yas'al? Shin za a ba wa wato mai bulaguro da guzurinsa ya katse, za a taimake shi a tun bai yi bara ba, ko kuma sai ya yi bara sannan za a taimake shi? Suna ajiye wannan masarar. Shin za a taimaka masa ne kafin ya yi roƙo, ko kuma in an gano yana da buƙata a taimake shi, ko kuma sai ya yi roƙo ne yake cancantar a taimaka masa? Malamai suka ce wannan zai kasance ne ta fuskoki kamar haka. Fuskan farko, an ta'lama annahu la yahtaj, ka gano cewa Shi ba ya da buƙata, baƙo ne, amma ka gano ba ya da buƙata. Kamar ya kasance mawadaci ne, ka san shi cewa mawadaci ne, ya zo garinku, amma kuma ka san a garinsu mawadaci ne, ya zo da motar sama ya sauka, daka ba ya da buƙatar ka taimaka masa da wani abu. Wataƙila ma idan ka ɗauki wani abu ka bashi, zai ga kamar ka masa wulakanci. Kaga wannan ba za ka ce ka bashi kuɗi ba. Wataƙila ma ya fi ka kuɗi, wataƙila shi ma zai taimaka maka. Kaga wannan ba maganan cewa ka ɗauki abu ka bashi, ko ya tambaya ko bai ba, ba zai ma tambaya ba. In dai ba 'yan bara irin wannan na zamani ba da suka maida ta sana'a, akwai su ko da su sun mayar da bara sana'a. Zai zo ya ce gashi guzurinsa ya katse, mahaifiyar shi ba ta da lafiya, an aiko mahaifiyar shi ba. Wani ma zai ɗaure hannu ya ce ya mota ce ta yi haɗari da su, gashi ya sa bandeji ya naɗe hannunsa. Ni a gabana nan garin an warware ma wani bandeji a hannunsa, bandeji aka warware, ba komai, a shi ƙarya yake. Sai su naɗe bandeji su ce da takardar likita a hannu suna yawo suna neman magani. Wani kuma kaga ya zo ya yi ƙarya ya ce guzurinsa ne ya katse, daga wuri kaza yake, yana tare da iyali, yana son ya wuce, yana neman na mota ne. Idan aka ɗauka aka bashi, kuma gobe sai ka gan shi a wani masallacin. To kaga wannan ba za ka bashi ba, ko ya roƙa ɗin ba za ka bashi ba, tunda ka san ba bara bace yake ta buƙata, ya mai da ita sana'a ne. Amma in dai har mawadaci ne, ka fahimci cewa wannan mawadaci ne, kaga ba maganin cewa ka taimaka masa da wani abu. Hali na biyu shine mafi rinjayen zatonka ka fahimci cewa wannan yana da buƙata, wannan bako ne kuma yana da buƙata, da ka gani kana iya ganewa. Sai dai mutum ne mai kamun kai, baya son ya yi bara, kana iya gane wannan. Mutum ne bako ya zo garinsa, guzurinsa ya katse, amma ba zai iya yin bara ba, yana da kamun kai. To wannan abin da ya fi cancanta a taimaka masa, ba sai ya roƙa ba. Bari ma wajibi ne a taimaka masa, ba sai ya roƙa ba, ya shiga cikin wa'annan Ibnu sabil. Na uku shine wanda zaka yi shakka, shin yana da buƙata ko baya da buƙata, ya zama kana cikin shakka. To a nan sai ka bijiro masa, shin wane za a iya taimaka maka? Kana iya bijiro masa, ka yi masa tambaya. Idan ya ce eh, to sai a taimaka masa. Ya ce a ba ni da buƙata, sai a ƙyale shi. Kun gane? Wannan su ne halaye guda uku. Halin farko wanda zaka gane wannan mawadaci ne, ba da buƙata, yana da katin sa na ATM, na abun nan, katin sa na banki, duk inda ya zo zai ciri kuɗi, ana ba magana a taimake shi. Akwai wanda kuma kana ganin shi ka san wannan mabukaci ne, amma ba zai iya bara ba. To wannan wajibi ne a taimaka masa, ba sai ya roƙa ba. To balantana kuma ya roƙa, kaga da gudu ya kamata a taimaka masa. Wa masaila fala tanhar, ya shiga as-sa'ilin. Na uku shine wanda zaka yi shakka yana buƙata ko baya buƙata. Gashi ya zo bako ne, amma ba ku san halinsa ba, ba ku gano komai a cikin lamarinsa ba. To a nan sai ku bijiro masa da taimakon. In yana karɓa to, in bai karɓa ba kuma shikenan. Ko ku tambaye shi in yana da buƙata a taimaka masa, in baya da buƙata kuma a ƙyale shi. Shine wannan Ibnu sabil. Allah ta'ala ya ce wabni sabili, da kuma wanda yake kan hanya guzurinsa ya katse. Qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakini wabni sabil. Kace abin da kuka ciyar na alkhairi, to ku sanya shi ga iyaye, ku fara bayar da shi ga iyaye da kuma dangi makusanta da marayi da miskinai, wabni sabili, da kuma wanda yake kan hanya guzurinsa ya katse. Sai Allah ya ce wa ma taf'alu min khairin fa inna Allah bihi alim. Kuma dukkan abin da kuka aikata na alkhairi, to Allah masani ne game da shi. Allah ya san duk wani aikin ka na alkhairi, Allah ya sani. Wannan tazyil ne da aka nufaci zaburarwa da kwadaitarwa game da shi. Wani reshe ne aka yi wa ayar, aka rufe ta da wannan jumlar don a zaburar da kai game da aikata aikin alkhairi. Domin shi mumini a duk lokacin da ya fahimci cewa Allah yana ganin aikin da yake yi, kuma Allah zai sakanka masa akan aikinsa, wannan zai zaburar da shi gaba da ci gaba da yin aikin alkhairi. Domin idan har mutum zai iya yin wani aikin alkhairi saboda ya san wani mutum mai daraja yana son wannan aikin, ba ma Allah ba, saboda wani yana son wannan aikin, sai ka ga mutum ya dage yana yi don ya san wani yana so. To ya za ka yi gaba da halin mutumin da yake mumini mai takawa, wanda ya san cewa Allah yana kallon aikin da yake yi kuma zai sakanka masa akai? Allah da ba wani abu mai boyuwa da yake boyuwa gare shi, Allah da yake bawa wanda ya so ba tare da hisabi ba, yake ɗaukan dukiya ya bayar da ita ga wanda ya so bi ghairi hisab, ba tare da hisabi ba. Haka wannan shi ya fi cancanta ya samu ƙwarin gwiwa na ci gaba da aikin alkhairi. In ka san cewa in kai aikin alkhairi Alhaji wane yana son aikin nan na alkhairi, ko Alhaji wane yana son aikin nan da nake. Sai mutum ya ta ƙoƙari yana yi dan ya san wane yana so. Mace ta yi ta ƙoƙari dan ta san mijinta yana son abu kaza, yana son tuwo iri kaza, ta yi ta wahala sai ta yi masa wannan abin da ta san yana so. Ba dan koyo ba take wannan wahala, sai dan ta san yana so. To ya za ka yi game da wanda ya san Allah yana son aikinsa, yana ganin aikinsa yana so? Kaga shi ya fi cancanta kaga ya dage tukuru. Shi yasa aka faɗa, Allah ya ba da labari cewa duk aikin alkhairin da kai, to Allah ya gani, sannan kuma Allah subhanahu wataala yana sane da wannan aikin, sannan zai sa kanka maka a kansa. Shi yasa jumlar ta zama jumla ce shartiyya. Fi'ilin sharaɗin shine taf'alu, wa ma taf'alu da shine fi'ilu shart din. Jawabu shart ya ce fa inna Allah bihi alim. Manufa ana san ayi bayanin a bayyana maka cewa ilimin Allah ya kewaye dukkanin komai. Duk abin da kake yi na alkhairi, to Allah ya san da shi kuma zai yi sakayya akai. Haka jumla ce shamilatun likulli khairi, likulli khairin, jumla ce da ta ƙunshi dukkanin alkhairi. Su sun yi tambaya na abin da za su ciyar. To sai Allah ya ammame, ya gaya musu abin da za su ciyar din da wanda za su ciyar, ya bayyana musu duka wannan domin su samu cikakkiyar fa'ida. Idan muka lura, Allah ta'ala a nan bai bayyana sauran mabukata ba, ba a zo da as-sa'ilina wal gharimina wa fir riqabi, duka ba ambaci wa'annan a cikin ayar ba. Malamai suka ce ko dan ya kasance imma iktifa'an bi dhikrihim fi mawdi'in ukhra ko fi mawadi'a ukhra, ko dan ya zama an wadatu da ambatansu tunda an ambace su a wasu gurere, nan ba sai an sake ambatansu ba, nan ba sai an ce baka wasa'ilina wal gharimina da sauransu, saboda a wasu ayoyin an ambace su. Ko kuma ya kasance a'a, an ƙyale su ne saboda za su shiga cikin umumin faɗin Allah ta'ala wa ma taf'alu min khairin fa inna Allah bihi alim. Za su shiga faɗin wannan ayar, duk wani abin da kuka aikata na alkhairi akan wa'annan da ma waɗanda ba mu ambata ba, to Allah ya san da shi. Kaga za su iya shiga cikin faɗin wannan. Haka sai zamo shamilun ne li kulli khairin. Duk wani tasarrufi da zaka yi da dukiya na alkhairi irin wannan, to Allah ya san da shi kuma zai bayar da sakamako akai. Sannan a cikin ayar Allah bai ce ka ciyar da kanka ba, sai aka ce falil walidain, ba ce fali nafsika ba. Wannan ba sai an faɗa maka ba, ai baka da buƙatar sai an sanar da kai ka ciyar da kanka. An gane, baka da buƙatar sanin wannan, da haka ba sai an gaya maka wannan ba. Da haka kai wato kai ne kake da haƙƙi wanda ya fi, wato kai kake da haƙƙi, kai ne gaba da kowa. Da haka kai za ka fa, dan in ba kai ka yi wa kanka infaƙin ba, to ba za ka je ka nemo ba. Idan ka nemo baka ci ba, ka ba wani ya ci, gobe ka baka ci ba, ka ba wani ya ci, faɗuwa za ka yi, jibuwa zai nemo. Ashe da kanka za ka fara, sannan kuma biman ta'ul, kamar da maza Allah ya ce, ka fara da kanka sannan ka fara da wanda suke wato ƙarƙashin ka, wanda kake ɗaukar nauyinsu. A nan kuma za mu fahimci cewa dukkan wani aikin alkhairi da mutum ya aikata, sawa'un aikin alkhairi ne da ka yi shi da dukiya, ko aikin alkhairi ne da mutum ya yi shi da gangar jikinsa, ko wani ilimi ne mutum ya ilmantar ya karantar da shi, ko wani jihadi ne fi sabilillahi mutum ya yi, ko wani irin aikin alkhairi ne, to Allah ya san da shi kuma zai bayar da sakamako akai. Da cewa ma taf'alu min khairin, an gane lafazin min khairin ɗin nan nakira ce fi siyaqi sharti tafidul umum, nakira ce da ta zo a siyaƙin sharadi, da haka ta ammame duk wani aikin alkhairi, ta game duk wani aikin alkhairi in mutum yayi Allah ya san da shi kuma zai ba da sakamako akai. Da haka a nan sai ka fahimci kenan yana dacewa ga ɗan adam, musamman ɗan adam musulmi, kada ya rena aikin alkhairi ko mai kankantarsa. Da Allah ya ce wa ma taf'alu min khairin, duk abin da kuka aikata na alkhairi ko mai kankantarsa, to Allah ya san da shi. Shi yasa a hadisi manzo Allah yake cewa ittaqun nara walau bi shiqqi tamratin, ku ji tsoron wuta, ku kare kanku daga wuta koda da tsagin dabino ne. Koda da me? Koda da tsagin dabino. Komai kankantar alkhairi karkare na, la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, kada ka rena wani aikin alkhairi komai kankantarsa. Shi yasa Allah ta'ala ce min khairin, duk wani abin da za ku aikata na alkhairi kowane iri komai kankantarsa, to Allah ya san da shi kuma zai baka sakamako akai linkin ba linkin. Wannan hadisin a Bukhari da Muslim sun ruwaito shi, hadisi ne na Adi bin Hatim, ittaqun nar walau bi shaqqi tamratin. Da wannan za mu yi jan hankali da faɗakarwa ga mawadata. A yau kowa ya san halin da ake ciki, kowa yau ya san halin da muke ciki. Na farko dai muna cikin wata na buƙata, watan azumi, wata na buƙata, wata Mai falala, watan Ramadan, wanda malamai suke kiransa lokacin kakar lada, lokacin kaka ta lada. Yanda ka san manomi idan kaka ya yi, abinci gashi nan ko ina, lokacin kowa ne yake ƙoƙari ya tattara abin da ya tattara ya killace saboda nan gaba. To azumi shine lokacin kaka ta lada, lokacin ne kowa yake ƙoƙari ya tattara abin da zai tattara. Komai ka taba a cikin azumi lada ne, duk wani aikin alkhairi da kai ladan linkuwa yake yi. To da wannan muke jan hankali ga mawadata cewa su mai da hankali wajen kulawa da halin da talakawa suke a cikin wannan wata mai albarka, halin da talakawa suke, musamman wannan musiba da ta afka wa mutane ta wannan cuta da ta shigo, wannan annoba ta corona, wadda ta don ƙofar da mutane, ta dakatar da kasuwanci, an rufe iyakoki, ba halin a shigo da wasu abubuwa na buƙatar rayuwa daga wasu ƙasashe kamar da aka saba. An rufe iyakoki, abinci ya yi ƙaranci, komai farashinsa ya hau. Dama da ake cikin halin da ake ciki kafin zo wannan annobar, yaya talakawa suke? Ana cikin matsala. To balantana kuma ga wannan abin kuma ya sake faruwa. Mutane suna cikin gida, ba a fitowa, duk wasu zirga-zirga na aje a ɗauko kayan abinci an dakatar da shi. Zirga-zirga na harkan sifiri da wani shi sana'arsa shine ya kai ya kawo, yau yana can, gobe yana can, an dakatar da wannan yau. Haka ya dawo gida ya zauna. To akwai tsananin buƙata. Akwai alhazai wanda duka shekara sai sun je Maka umara, wani ma zai je da iyalinsa duk shekara, zai je da shi da matarsa da iyalinsa da iyayensa ma, wani ɗauki mahaifinsa ko mahaifiyarsa su ta yi umara duk shekara. Akwai alhazai da suke yin wannan. Bana wannan matsalan ta janyo an rufe me? An rufe umara. Miliyan nawa kake kashewa in zaka je umara da kai da matarka ko da kai da iyalinka? Miliyan nawa kake kashewa? To ka ɗauki wa'innan kuɗin ka sanya su a cikin wannan aikin alkhairin na taimakon talakawa. Wannan dukiyar da kake kashewa, inda dan Allah kake zuwa kai aikin, kai umara, inda umara ta dan Allah ce, ba dan a ce maka alhaji wani yau bana bai je umara ba, a kana zuwa ne kawai dama wato dan a ce alhaji wani bana ya je umara. In dai dan Allah kake zuwa, to wannan dukiyar ga hanyar dama shi yasa aka buɗe hanyoyin alkhairi da yawa. Yau an rufe maka ƙofar umara, daman kana zuwa duk shekara ka je ka yi umara, wanda umara a cikin watan Ramadana tana da falala, kowa ya sani. To amma bana ba za a iya zuwa a yi wannan umaran ba. To ga talakawa suna fama, abin da za su ci ya musu wuya. Wani in yayi buɗe baki, buɗe bakin shine sahur ɗinsa, ba da abin da zai yi sahur. Nan cikin garin muke magana. A shekarun da suka wuce ana buɗe baki a masallaci, saboda ba a rufe masallatai ba, ana fitowa masallatai, yan uwa su tattara kuɗi a zo ana buɗe baki a masallaci. Ku 10 ne za ku haɗa kuɗi ku haɗa abincin buɗe baki, amma ku wajen 50 za ku ci abincin. Waɗancan mutum 40 ɗin da za su zo duka ba su da abincin da za su ci a gida ne. Fitowa suke yi wato titi titi, kwararo kwararo, suna neman ina ake buɗe baki su zauna su buɗe baki. Wani ɗan abin da ya je zagaya cikin gari ya samu na dala 40 ko 50, yan dala 50 ɗin da ya samu ko 40 shi zai bar wa iyalinsa su sayi garin rogo su haɗa da sukari su sha. Shi kuma ya fito yana neman kwararo kwararo masallatai inda ake buɗe baki ya buɗe baki. In an gama buɗe baki ya ga an ɗan raga sauran kankana da ɗan sauran wani abu ya tattara ya je kai wa iyalin. To bana babu wannan, bana babu inda za ka je ka bi titi ka samu ga mutane sun taru suna buɗe baki, an hana haɗuwa. To sai kaka kenan. Kenan ka kwatanta irin matsalar da talakawa suke ciki a matsayinka na wanda Allah ya ɗauki wadata ya baka, kuma wannan wadatar da Allah ya baka dan ya jarraba ka ne, dan ya gwada ka ne ya baka ita. Shi yasa aka baka, aka ce kai ma kuma ka fitar ka bayar, ka bayar da wani abin ɗan ƙanƙani da zaka taimaka ma talakawa da shi. Amma wani sai ka samu ba ya iya bayarwa, zai iya zuwa ya kashe miliyan nawa ya je ya yi umara, amma ga talakawa na suna yawo a unguwarsa ba zai iya taimaka musu da kayan abinci ba. Wannan ba ƙaramin musiba ba ne ba. Da haka masu kuɗi su yi wa kansu ƙiyamun laili. Duk irin waɗannan musibun da suke shigowa ta dalilin rashin irin waɗannan abubuwan ne, rashin bin dokokin Allah yadda ya kamata. Allah ya ba wa masu talakawa wadata, amma kuma suna masu kuɗi wadata, amma suna ganin ƴan uwansu talakawa ga sanan suna yawo, amma ba wanda yake tunanin ya taimaka musu.
Ko tunanin baya zuwa maka, don kowa gani yake dubaransa ce da ƙarfinsa da wayansa ne ya bashi. Haka yake tunani, ai ƙarfinsa ne da wayansa, da haka shi baya da buƙatar sai ya taimaki wani. Kai ma ka je ka dubaran ka tafi ka. Wannan mugun tunani ne, tunani ne irin na Ƙaruna. Shine da Allah ya bashi wadata ya ce inna ma utituhu ala ilmin indi, an bani wannan dukiyar saboda ilimi da nake da shi, saboda ina da ilimin haɗa taro da kwabo, shi yasa na samu wannan dukiyar. Wannan shi ya ruɗa shi da Allah ya ce masa wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, yake taimakawa. Wanda ƙarshe Allah ya ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard, Allah ya share shi da shi da gidajen nashi da dukiyar nashi, aka shafe su cikin ƙasa. Allah ya sa ƙasa ta buɗe suka shiga ciki, aka baje, aka haɗa ƙasa, aka baje ƙasa tare da su. Saboda rashin Allah ya mushi wadata kuma ya ƙi taimakon mabukata. Mu ba ma fatan masu kuɗi Allah ya musu irin wannan, amma su yi ƙoƙari su fitar da haƙƙin talakawa. Haƙƙi ne wannan, ana maganan haƙƙi ne na talakawa a basu. Allah ya baka kuma ya ɗora maka haƙƙi ya ce ka basu. Zakka, mai zakka ya fitar da zakka. Bayan zakka kuma akwai ciyarwa ta taɗawu'i, wanda kuma ya kamata a ce an mai da hankali akan wannan. Wasu daga cikin malamai su yi ƙoƙarin cewa wannan ayar an shafe ta da ayar zakka. Suka ce ayar ta riga ayar zakka sauka, domin wannan ayar ta zo ne kafin a farlanta zakka. Sai aka umurci, wato sahabbai suna son su san ya za su yi da dukiyarsu. Sai aka ce to ga yadda za ku yi da ita, ku ciyar ga kaza da kaza, kamar da aya ta yi bayani. Daga baya sai aka saukar da ayar zakka, suka ce to sai ayar zakka ta shafe wannan ayar. Da haka su a wajensu wannan ayar shafaffiya ce. Amma magana mafi inganci ta malamai, ayar ba shafaffiya ba ce ba, ayar muhkama ce, aya tana nan tana aiki. Ta zo ne li bayani sadaqatit tatawwu, ta zo ne don ta yi bayanin wato ciyarwa ta tadawu'i. Ita kuma ayar zakka ta zo ta yi bayani akan ciyarwa ta wajibi. Da haka malamai suna cewa fa mata amkanal jam fala naskha, a duk lokacin da ake iya hada ayoyi guda biyu to ba maganar nasku a ciki. Ana yin nasku ne idan ayoyin ba za su haɗu a yi aiki da su duka ba, ɗaya ta ci karo da ɗaya, to sai a kalli wacce ta zo daga ƙarshe. Amma idan har za a iya haɗa su to ba maganar nasku. Wannan ko za a iya haɗa su. Wannan ayar da muke karatu tana magana akan ciyarwa ta taɗawu'i, ita kuma ayar zakka tana magana akan ciyarwa ta wajibi. Allah ta'ala ya ce yas'alunaka ma za yunfiquna, suna tambayar ka me za su ciyar na dukiyoyinsu. Allah ya ce kul, ka ce da su ma anfaqtum min khairin, abinda duk kuka ciyar na alkhairi, falil walidaini, to ku sanya shi ga iyaye biyu, iyayenku guda biyu, wal aqrabina, da sauran dangi, wal yatama, da marayi, wal masakin, da talakawa, wabni sabili, da wanda yake kan hanya guzurinsa ya yanke. Allah ya ce wa ma taf'alu min khairin, duk wani abin da kuka aikata na alkhairi, fa inna Allah bihi alim, to lalle Allah masani ne game da wannan, kuma zai bayar da sakamako akai. Sai ya ce kutiba alaikum alqitalu wa huwa kurhun lakum.
كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allah ta'ala ya ce kutiba alaikum alqitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Anan da Allah ya ce kutiba alaikum alqitalu wa huwa kurhun lakum, wannan haddun ne lahum ala bazlil nafsi, wato ana zaburar da sahabbai da sauran al'ummar musulmi ne game da bayar da rayuwarsu don ɗaukaka addinin Allah, fi sabili ila'i kalimatillah, su malala rayuwarsu domin ɗaukaka kalmar Allah, bayan an yi musu bayani akan malala dukiyarsu domin ɗaukaka kalmar Allah. Ayar da ta gabata tana bayani akan sanya dukiya a cikin hanyar Allah, ita kuma wannan za ta yi bayani akan sanya rayuwarka gaba ɗaya. Dama haka Allah yake yaban muminai, wajahadu bi amwalihim wa anfusihim, wanda suka yi jihadi da dukiyoyinsu da kuma rayukansu. Da haka waccan ta yi magana akan wato jihadi da dukiya, taimakawa da dukiya. Wannan kuma za ta yi bayani akan taimakawa addini da rayuwa. Aka ce kutiba alaikum alqitalu ay furida alaikum alqital, an farlanta muku yaƙi.
An farlanta muku yaƙi, domin kalmar alkatbu ma'ananta alfardu, kamar yadda ya zo a cikin ayat da muka wuce, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Anan ya ce kutiba alaikumus siyamu, anan kutiba kaga an wajabta muku. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, shi ma kitaban ɗin nan ana nufin farilla. Sallah wajibi ce akan masu imani wadda aka kayyade mata lokaci. Da haka kalmar kutiba anan aka ce kutiba alaikum alqital, ma'anansa furida alaikum alqital, an farlanta muku yaƙi. Lafazin alqital shine qitalu a'da'illahi alkuffar, ana maganar yaƙan ka wato maƙiyan Allah kafirai su ake magana. Ko da ba ambace su ba, a ce kutiba alaikum qitalul kuffari ba, ko da ba a ambaci kuffar ɗin ba, kai kana gane suwa ake nufi, tunda sun san menene yaƙi kuma sun san wane ne ake yaƙa. Ala yaƙar abokin gaba ne, da haka baka da abokin gaba irin kafiri wanda ya kafirce wa musulunci. Da haka Allah ta'ala ya ce an wajabta muku yaƙar maƙiya kafirai. Lafazin alqital masdar ne na qatala, masdar ne na qatala. Da haka anan malamai suka fahimci wajabcin jihadi, wajabcin mai jihadi da Allah ya ce kutiba alaikum alqital. Sai dai shi jihadin kafin ya wajaba, kafin ya zama wajibi, dole sai ya cika mai sharuɗansa. Akwai sharuɗa da ake buƙatar su cika kafin ya wajaba. Daga cikin sharuɗan yaƙar maƙiya suka ce dole sai an samu ƙuduratun bashariya wa maliyya wa atadiyya. Sai an samu ƙudura bashariya, an samu wato kuna da sojoji wanda sun samu horo, sun samu horo na yaƙi ɗaya kenan, suna da kwandisiyon kuma suna da horo na yaƙi. Sannan ƙudura maliyya, kuna da dukiya, kuna da hali na guzuri da za a yi wannan yaƙin, don yaƙi yana daga cikin abin da yake kawo mai yunwa da talauci, haka ya zama an yi taladin dukiya. Sannan abu na uku, a samu ƙudura atadiyya, ƙudura ta tattali, an yi tattalin makamai, an yi tattalin imani. Dan kalmar udda ana tattalin abubuwa guda biyu ne: a yi tattalin imani da takawa da tsoron Allah a zuciya, sannan a yi tattalin makamai irin na abokan gabar ko wanda ya fi na abokan gabar. To wannan su ne. Sannan bayan wannan, sannan a kasance tahta rayati imamin yujahidu da bi amrihi, ƙarƙashin tutar wani limami wanda za a yi jihadin da umarninsa. Samu daula ta musulunci wadda ta haɗa al'ummar musulmi, wadda take da jagora, wadda kuma da umarninsa ne za a yi wannan jihadin. To waɗannan su ne kaɗan daga cikin sharuɗan da yake farlanta jihadi akan me, akan musulmi. Wannan su ne sharuɗan da ake buƙatar a cika. Duk wanda ya ce zai yi jihadi na musulunci a yau ba tare da waɗannan sharuɗan ba, to ba jihadi zai ba, fasadi zai yi, fasadi zai yi, ɓanna zai yi. Ashe ana buƙatar tattali na imani, wannan shine gaba. Mutane su samu ilimi, su san ma menene addinin, me manufar addinin, me manufar jihadin, a karantar da su, a cika zukatansu da imani da takawa. Sannan ya zama an yi tattali, an samu duk abubuwan da ake buƙata, sannan a yi maganar jihadi. Shi yasa aka samu muhawara tsakanin wani Bayahude da wani mutumin Falastin, Balarabe ne dan Falastinu da kuma Bayahude. Sai shi Balarabe yake cewa muna nan da ku, Allah ya mana alkawarin za mu kashe ku a nan Baitul Maqdis, mu fatattake ku. Sai mutum ya laɓe a bayan bishiya, ka ce masa zo ga Bayahude ka kashe shi. Shi Balarabe yake gaya wa Bayahudan wannan, sai ce eh haka ne, mun san da wannan maganar, amma lokaci bai yi ba. Sai ya ce masa ya kai, ya ce masa ya aka yi kasan lokaci bai yi ba? Ya ce za mu gane lokaci ya yi idan mun ga kuna cika masallatai a lokacin asuba kamar yadda kuke cika shi a lokacin juma'a. Da zarar mun ga haka ta faru, to mun san lokaci ya yi. In mun zo lokacin asuba mu ga kun cika masallaci kamar yadda kuke cika shi lokacin juma'a, to daga nan mun gane lokaci ya yi da za ku zo ku yaƙe mu, ku fatattake mu. Amma yanzu ba wannan magana, akwai saura. Ma'ana ku je ku yi tattalin imani, ku cika masallaci da asuba yadda kuke cika masallaci a lokacin juma'a. To lokacin ne imani ya yi ƙarfi, to kaga an samu tattali, to kafin a fara ɗauko da maganar abin nan. Amma wanda zaka je masallaci sahun gaban mutum uku, sahu guda ɗaya mutum uku a masallaci, To ya za a yi a ce a yi jihadi? Ana gane wanda zai jihadi shine wanda yake zuwa sallar asuba da asuba, shine in aka kada tutar jihadi zai fita. Amma duk wanda bai iya zuwa sallar asuba, wannan ka cire shi daga cikin sahun masu jihadi. Ashe akwai buƙatar tanadi, akwai buƙatar tattali. Allah ya ce kutiba alaikumul qitalu, an wajabta muku yaƙi. Allah ya ce wa huwa kurhun lakum, alhali shi abin ƙi ne gare ku, kuma gashi lokaci yayi. Za mu zo mu ji insha Allah a darasi mai zuwa me dalilin da yasa ake kin yaƙi, sannan kuma me hukuncin wannan kurhu din, kin yaƙin da sauran abubuwa irin wannan da zai biyo baya insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.